Shi yasa a addinin Musulunci laifi ne ki je ki sha ɗamara za ki faɗa da kishiyanki. Idan kika je kina marinta, idan tana da ƙaran kwana sai ta mutu. Tana mutuwa ba abin da zai hana ba a ɗaure ki a prisoner ba. Za a je a ce kin kashe ta. Su alƙalanci, a littafin alƙalanci ana duba inda ka doke mutum. Idan ka doke mutum a ƙafa, in ya mutu za a ce a tsautsayi ne. Amma ka doke mutum a ciki, ko ka doke mutum a kai, ko ka doke mutum a ƙirji, ka doke shi wajen makasa ne. Ina fata an gane. Saboda haka ku yi hatara da faɗa da kishiyoyi. Akwai matan da za ta yi faɗa da kishiya, kaga wata ta ɗauko sanda, wata ta ɗauko adda, wata kaga ta ɗauko itace da wuta. Haba rashin imani! Dabbobi ma ba a yadda a ƙona su da wuta ba, balle ɗan adam, human being, ka ɗauko wuta wula kaga ta maka. Wannan ba kyau. Akwai matan da saboda kishi, idan ya mata kishi, ba ta ƙi ba da mai gidan da kishiyoyinta da yaranta, duk gidan ya kama da wuta. Wannan wani irin rashin imani ne, ya ku mutanen Najeriya, ya ku matan musulmai? Wannan ba mummunan, wannan ba al'ada ba ne mai kyau, mummunan al'ada ne. Kuma wannan ɗabi'a kun yi smuggling nashi, amma ba a addinin Musulunci ba ne. It's a prohibited. Ma'ana ƙirƙiro shi kuka yi kuka sa ma addini, amma ba addini ba ne. An ce ɗan kuka shi ke jama uwarsa harbi. An ce wanda ba musulmi ba wato ba zai yi wannan aikin ba. Kai musulmi ya za ka kai irin wannan aiki? Ko a addini wanda ba musulmi ba ba za su yi irin wannan aiki ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa babu irin waɗannan mata masu tsananin kishi a cikin mutane ko a cikin mata 'yan uwansu. Kishi a addini ba laifi ba ne, amma abin da addini yake so, ki duba mai gidanki ya fi so. Ya fi son miyan ganye, sai ki je ki koyi miyan ganye, ki tambaye. In baki iya ba, ki je ki samu 'yan catering wanda suka karanta yaya ake miyan ganye wanda ake yi. A'a, mijinki ya fi son miyan kuka, to ki je ki samu dattabai, yaya ake miyan kuka da naman rago, ki tambaya. A'a, yaya miyan stew yake so, ki je ki tambaye wanda suka iya miyan stew, yaya tumatur din yayi tsami ne ko kuma a sa masa barkono, a sa attarugu ya yawa, ko a sa masa yar mai yango mai zafi sosai, ya sha yana jin zafi, yana yi kamar yana shan tomtom, ya ji zafi, ulcer ya tashi. Duk ki ta tambaya. In mai gida baya son pepper, sai ki dan nika pepper din ki aje a gefe, shi da kanshi ya barbada. In mai gida baya son manda ya yawa, kar ki saka, ki aje a gefe, in yana so ya kara da kanshi. Idan kuma ke kina da fasaha sosai da tunani, ki zo ki ɗanɗana miyan da.